To fa, Badass Alhaji ya fito yana ba wa Lilin Baba shawara akan waƙarsa. Faɗa ya ɓarke tsakanin Gagare da Muhammad Sunna. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Badass Alhaji, ya fito yana ba wannan shahararren mawaƙin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Lilin Baba, shawara akan waƙar da Lilin Baba ya saki a kwanan mai suna Aboki Vibes, inda da fari dai ya Badass Alhaji ya fara da cewa a gaskiya fa shi fa ya san ba zai iya ba wa Lilin Baba shawara ya ɗauka ba, amma dai an san Lilin Baba yana jin maganar mutane. To don Allah Lilin Baba ya yi amfani da wannan shawara ko kuma dai ya saurari bidiyon nan ya ji abin da Badass Alhaji ya zai ce. Da fari dai Badass Alhaji ya fara da cewa a gaskiya dai Lilin Baba ya kashe kuɗi sosai akan waƙar nan, kuma insha Allah dai waƙar nan za ta ɗaukaka. Sannan ya ƙara da cewa abin da dai Lilin Baba kawai ya kamata ya yi, ya nemo yara ƙananu domin ya buɗe musu foundation wanda kowa zai zo ya nuna talent ɗinsa. Hakan zai sa wasu ma su yi sha'awar zuwa foundation ɗin, amma in dai ba haka ba kuma ai tunda mutane suna maganar cewar waƙar tasa ba ta yi ba, to kawai bai kamata ba ma ya harkar waƙa, kawai abin da ya kamata ya kawai ya shiga harkar foundation, cewar Badass Alhaji. Masu sauraron mu, ba zan ji cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum mutane na. Dan Allah dan Annabi, wannan bidiyon da zan yi, ba na so kai judging ba tare da ka kalla bidiyon nan har ƙarshe ka ji maganganun da zan faɗa ba. Na zo ne nan in yi magana akan wannan sabon album ɗin da Lilin Baba ya sake, Aboki Vibe. Akan magana kuma da shi nan Senior Man ya faɗa. Magana da Senior Man ya faɗa, don magana da Senior Man ya faɗa confirm haka take. Waka an ji ba ta yi daɗi ba, mun ji yes ba ta yi daɗi ba. Mu ɗan arewa ne, dole mu ji waƙan. Dole mu ji waƙa. Yan comment section da ku nake yi. Kar mutum ya tsaya ya yi judging din abu ba tare da ya tsaya ya ji me ake magana akai ba. Wannan kan kuma Lilin Baba dan arewa ne, kuma mun sani yes mai taimako ne, mai waye waye. Na ji akan su maganar da Sinoman yayi, wata wawuya ta wuce ta zage zage akan cewa wai kaza kaza, ya mutu ya tashi. Shi Sinoma tun da ya fara bidiyo ba wai yana baya bidiyo wai dan a yabe shi, yana faɗan magana ne direct, abin da ya kamata kawai shi yake yi. An san shi ma dan ajizi, shi an san dan adam ne, ajizi ne, ba ya zama dole ya sake a ce duk abin da ya faɗa dama ya zama daidai ba. Amma akan shawaran da ya ba Lilin Baba, waƙa don waƙa ba ta yi daɗi ba, mun an ji ba ta yi daɗin ba, amma menene, dan arewa ne mu, ya zama mana dole mu ci, saboda in dan arewa yayi waƙa ba ma jira ma mu tsaya wai muna sauraron ta yi daɗi ko ba ta yi ba, saboda namu ne, dole mu tsaya mu stream, dole mu yi reposting, dole mu yi liking, dole mu sharing, kuma dole mu hau waƙa. Amma Lilin Baba, wannan shawara ne a gare ka. Duk wani lokacin da za ka yi wani abu, wani ya ɗauka shawara ya baka, ka tsaya ka ji ta da kyau kafin ka ɗauka. Akan maganar da ya yi magana akan cewa ya kamata a ce ka ɗauka yara kaza kaza, ko kuma ka buɗe record label, kana da kuɗin da ya kamata ka buɗe label, ka zama kamar Don Jazzy a arewa, ka taimaki yara, ka tsaya ka zama wannan, ya zama wannan naka ne na kanka, kamfani ne mai zaman kanshi naka. Kaga yadda Don Jazzy ke shekarar Don Jazzy nawa bai yi waƙa ba, amma ta jikin Sirema, ta jikin su waye su Tiwa Savage, ya dinga samun kuɗi har gobe, har jibin jibi samun kuɗi yake yi. Muna da talented yara da yawa arewa fiye da tunanin mutum. Lilin Baba, kafi ne ma sanin su. Mun san waye kai, mun san kai mai taimako ne, mun sani kana da zuciyar nan. Dan Allah dan Annabi, ni shawara na fito in baka game da wannan bidiyon. Magana da Sinoma ne shi ma, magana da Sinoma yayi, na san ta yi zafi ga wanda bai fahimta Sinoma ba kenan, dole ta mai zafi. Amma duk wanda ya tsaya fahimci ina Sinoma ya dosa, ya san a ina Sinoma ya dosa. Sannan Lilin Baba, magana ta ta ƙarshe da ni a matsayina na garkuwar mutanen Kaduna, ina mai baka shawara. Na san ban kai in baka shawara ba, amma dole na san kai mai sauraron mutane ne. Wannan shawara na baka, ka tsaya ka buɗe foundation ne mai kyau, ka ƙirƙira yara, ka tallafa musu, yara su zo su nuna talented ɗinsu. Wallahi ko baka yi waƙa ba, ka zama jigo. To Allah na tuba su bar Lilin Baba, kai mai make nema a duniya? Me kake nema? Kawai yanzu kai abin da ya nema kawai ka zo ka tara lada da gine, ka featuring yara, ka ɗaga su. Ana ta magana akan arewan nan, arewan nan, arewan nan, mutane suna ɗauka kaman wasa ne. Ya kamata a wayoyo kan arewa. Sannan Lilin Baba, ka kafa history. Tun da aka ƙirƙira arewa ba a taɓa samun wanda ya kashe kuɗi irin naka ba. A yau ko baka so jin waƙa ba, video wani yau ko baka so jin wannan waƙa Lilin Baban, yau audio ma sai sun dame ka. Ko a ina talla ake ta yi, har South Africa gaba ɗaya an daga tuta. To muna so inda aka daga tutar nan, waƙan nan ita ma ta daga tuta. Aka garkon mutanen Kaduna, Badass Alhaji ke magana. Wassalamu alaikum.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine faɗa ya ɓarke tsakanin Gagare da Muhammad Sunna.
Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Muhammad Sunna ya kafe wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Gagare Isbak, inda ya fito yake magana akan cewar wani arne ai ya ce ai Allah ya ƙara wa iyayen Gagare Isbak nauyin ƙasa. To akan hakan ne dai Gagare Isbak ya fito yake magana akan cewar ai mutum ma idan ya zo yana masa bidiyo ta bayan kyamara ko kuma dai ta kyamara, ai tsoro yake ji. Ya kamata mutum ya fito gaba da gaba su yi magana ko kuma dai a nuna jarumta, to shine ya san mutum yana da ƙarfi, ba wai ya kafe kyamara ya dinga zagin sa ba. Sannan ya ƙara da cewa ai lokacin kafirai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laƙani da Aminullah, to kuma Aminullah ai amintaccen Allah ne, to don haka ma mutum bai isa ba ma ya zo ya kafe kyamara yana zagin sai kula sa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Allah ya ƙara wa iyayenka nauyin ƙasa dan fu. In suna raye ma, waɗanda za su zo a gaba ma Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa, da 'ya'yanka da jikokinka gaba ɗaya Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa. Ba ni na faɗa ba, arne ne ya faɗa. Kaga bidiyon kuma, amma ka mishi magana kai? Iyayenka ko ba musulmai ba ne? Iyayenka ne, ina dai musulmai ne. To inda ba musulmai ba ne ba sa ciki, amma in musulmai ne to ya ce Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa. Arne ne ya faɗa. Shin ka mishi magana akai a matsayinka na musulmi wanda iyayenka musulmai, ƙannanka musulmai, yayanka musulmai? A to bari ma ka ji kawai.
Wani musulmi da zai mutu, Allah ya ƙara uwarsa da ubansa da zuriyarsa da 'ya'yansa da jikokinsa su, Allah ya ƙara uwarsu nauyin ƙasa. Ba don wani fafaruma ba, saboda irin zuciyar da kuke da ita. Allah ya ƙara uwarku da uban waɗanda iyaye suka mutu, Allah ya ƙara iyaye nauyin ƙasa, waɗanda ba su mutu ba Allah ya sa.
Muhammad kenan. Wato ina so ku gane, ni fa a kafe kamara a yi wani barazana a tada jijiyoyin wuya ba na ɗaukan shi jarumta. Wallahi ko da wada kai ban ɗaukan shi jarumta. Idan ya cika shi cikakken arne ne, cikakken kafiri ne, zai fito ne ya fito a bayan kamara ya zo ya same ni ya ce zai gaya min wata magana, ko kuma ya ce zai hana ni addini na, ko ya ce zai hana ni sallah, ko kuma ya zagar min Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yi ido huɗu da shi. In na kasa komai na yadda ni lusari ne, ban san addini ba, na kishinta. Amma wai ya zo kamara ya zage ni, ni ma in zo kamara in zage shi, yayi in yi, yayi in yi, mun zama ma duka karnuka kenan. Haba, wayan tambaye ku, wai dalilin me yasa kafirai suka sa masu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna Aminullah? Kyakkyawan mu'amala da adalci yayin magana, dalilin da yasa suka saka mai suna Aminullah kenan, kuma yake ansawa. Yanzu inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin abin da yake nan, sun zage shi ya rama, sun zage shi ya rama, ya ci mutuncin sun ci mutuncinsa, waye zai karɓi addinin musuluncin? Eh, kullum ana gaya muku shi fa ba zafi ba ko da yaushe zafi yake magani ba. Akwai inda dole kawai kai sai ka yi sanyi ne in kana so a fahimce ka. Dole kawai sai ka yi sanyi ne, kuma yin sanyin nan ba shi yake nuna cewa kai ka gaza ba ne. Inda za ka nuna jarumtan ka, bari in an je filin daga ko kuma mutum ya tunkaro ka zai kashe ka ko kuma zai hana ka addinin ka, nan ne za ka nuna jarumta. Amma ba wai ka zo bayan kamara kana ihu kana hauragiya shine jarumta a addini ba. Ni ba za a gaya min son addini ba, ba za a gaya min kishin addini ba. Sannan ni idan akwai wani zai ƙi arni, ni ne ya kamata ina gan ƙi arni. Tunda arna sun ƙona min gidan mahaifi har sau biyu, sun kashe min ɗan uwa, sun kashe min abokanai na yarinta. To in akwai wanda ya kamata ya gaba da su ko ya ji ya tsane su, ni ne. To amma wannan tsanan a zuci take. Idan na bayyana na ce na tsane ka, na ga wannan na kamar na gaya ma sirri na ne. Ai in fito in ce ma na tsane ka sai na kashe ka, sirri na na gaya ma. Ni haka nake, haka na ɗauka. Amma arni bai kai wanda zan zo in tsaya wai shi yana zagina ina rama, yana zagina ina rama ba, wallahi bai kai ba. Amma in ya cika shi shege ne, ya tare ni ya ce wani ba za ka yi addini ba ko ya kawo min hari, a nan ne za ka ga jarumtata. Sannan a cikin abokananmu mai yawa akwai wanda suke min kara, suna so su mun bidiyo ko kuma suna so su ci wani abu. Wallahi na ba mu kowa dama, hatta shi Muhammad da shi wancan ɗin da suka yi bidiyo, wallahi ba na jin haushin kowa a ciki. Wallahi ba na ji, har cikin zuciyata ba na jin haushin kowa a ciki. Saboda magana ne akan addini, ka gaya mun gaskiya gwargwadon fahimtanka, ni ma abin da na fahimta shi zan gaya ma.
Mu samu understanding ɗin juna, mu fahimtar da juna addini.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Badas Alhaji ya fito yana ba wa Lilin Baba shawara akan waƙar da Lilin Baba ya yi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Badas Alhaji, ya fito yana ba wannan shahararren mawaƙin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Lilin Baba, shawara akan waƙarsa da ya yi. Da fari dai Badas Alhaji ya fara da cewa a gaskiya fa shi kanshi ya san Lilin Baba ba bidiyoyi irin wa'annan yake ba, amma dai bai Lilin Baba ya taimaka dai ya kalli wannan bidiyo, domin ko wannan bidiyo zai amfane shi. Sannan ya ƙara da cewa gaskiya 'yan comment section ko kuma mutane dai masu kallon bidiyo su daina saurin yanke hukunci, su tsaya su saurara sannan su ji, sannan kuma su yanke hukunci. Da fari dai Badas Alhaji ya fara da cewa a gaskiya Lilin Baba ya yi ƙoƙari da ya kashe wa'annan maƙudan kuɗi akan wannan bidiyon waƙar nan. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya kawai Lilin Baba abin da ya kamata ya yi kawai ya daina kashe kuɗinsa a ɓangaren waƙa, kawai ya je ya nemo foundation ko kuma ya kafa foundation da kansa, ya nemo yara upcoming artists, ya zo ya nemo su kawai ya kawo su cikin wannan foundation ɗin, kowa ya zo ne nuna talent ɗinsa. Amma in dai ba haka aka yi ba, Lilin Baba zai ci gaba da asarar da kuɗinsa ne a fannin waƙa. Sannan kun ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin Gagare da Muhammad Sunna bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Gagare is back, ya fito yana alwashi ko kuma dai yana cewa duk wanda ya ƙara zaginsa ta bayan kyamara to matsoraci ne. Abin da ya kamata mutum ya yi, su fito su yi gaba da gaba, shine zai san mutum yana da ƙarfi, cewar Gagare is back. Sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.